Kasancewar tsire na ɗaya daga cikin kayayyakin kwalamar Bahaushe wanda mafi akasari ake sayarwa da daddare idan rana ta faɗi. A kan shafin sadarwa ta Twitter, kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ta ɗaura wata tambaya kamar haka: Shin me yasa ba a sayar da tsire da rana? Wannan tambayan dai ya tada na zaune tsaye, yayin da mutane sama da 1,000 suka ba da tasu amsoshin, ciki har da wani Sabi'u Mustapha, inda ya ce, amsa ta ita ce, aikin tsire yana da wuya, kuma yana ɗaukar kusan tsawon rana ana yin aikin gyaran nama kamar yankawa da tserawa da baɗa masa garin ƙuli-ƙuli zuwa la'asar za a fara gasawa, zuwa maraice ya gasu sai a fara sayarwa. Ita kuwa Widad ta ce, sabida wajen siyar da shi ake haɗuwa da daddare bayan an dawo kasuwa a yi hira, sai kuma a saya a yi tsaraba wa amarya idan za a koma gida. Wani Aliyu ya ce, haba dai, amarya kaɗai banda uwar gida? Widad kuma ta ba su amsa ta ce, ai kowa ma amarya ce. A kan dai batun tsiren, Aliyu ya ce sabida tsaro. Wani Biliya ya ce gaskiya sabida tsaro da kuma mummunar attack. Salihu ya kasai a nasa ra'ayin ya ce, sabida da daddare ake ciye-ciyen kayayyakin kwalama, kuma shi tsire shine babban abin kwalamar Malam Bahaushe. Sadiq Ai ya kasai ya ce, sabida yaji, tsire ya fi sauƙin ci idan rana ta faɗi, balle idan an haɗa shi da kayan itatuwa ko zaƙi. Ya fashe da dariya. Rabi'a Idris a nata ra'ayin ta ce tsire da daddare dai ya fi daɗi. Abu Atik kuwa ya ce sabida duhun dare na cikin daɗin tsire. Wani late comer dai a nasa ra'ayin ya ce sabida duhu shi ma wani sinadari ne na cin tsire. Duk da dai cewa ra'ayin mutane ya bambanta, wani Idris Aminu dai Idris ya ce sabida masu aure. Wani mai suna Angry Bird ya tofa nasa albarkacin bakin ya ce balangu da rana, tsire da daddare. Haka muka tashi muka ga ana yi. Ita kuwa Rukayya Usman Usman ta ce tun fil azal tsire da yammaci ake fara siyar da shi, sabida mafi yawancin mutane da shi suke tsarabar komawa gida in sun tashi daga kasuwa. Kowa dai da abin da ya dame shi. Tashin farko wani Nas Nigeria ya ce wa BBC, ya ce don Allah labarun duniyan kam sun ƙare ne? Wata sabuwa kuma a shafin sadarwa ta Instagram a wata feji mai suna Lagos Lately an bayyana cewa Bobrisky ya karyata zargin da ake masa na cewa shi ɗan luwaɗi ne bayan hotunan da ya ɗaura a shafin sadarwa kwanakin baya da ya tabbatar da cewa shi ɗan luwaɗi ne da kuma yadda ya maida siffar jikinsa zuwa irin na mata. A hirar da kafar sadarwa ta Sun News Online ta yi da shi, ya bayyana cewa yana da budurwa wanda take zama a ƙasar waje kuma yana shirin ɗaukan ta a matsayin matarsa nan ba da daɗewa ba. Wannan abin mamakin ya ɗaure wa dubban mutane kai, yayin da wata Sandra Chobi 86 2008 ta ce, Bobrisky in ma mace ne ko namiji ne tana cin duniyar ta da tsinke. Wata Chukwu Lovet ta ce, wannan dai yana cikin ruɗani. Kunle Mike ya ce Bobrisky dai ruɗaɗɗen maƙaryaci ne. A ra'ayin Abeniade Adekemi na cewa idan gaskiya ne to gaskiya Bobrisky ya burge ni. Wata Official Taiwo Christie ta ce, ban gane ba, na ɗauka ya koma mace, gashi kuma zai auri mace, ban fahimci wannan al'amarin ba. Sa'annan wata SBA Zomo ta ce, yana can yana ta yin kuɗinsa kawai. Daga ƙarshe dai wani Posh 62 na cewa wannan batun yana damun mu ƙwarai da gaske. Madu Joy ta ce ai idan da gaske ne to da baka yi bleaching ba, sarkin 'yan barkwanci.